Muna gaishe ku maɗaukakiyar gaisuwa wacce ba ta da iyaka. Daga Asiri Shirin Abdullahi Fafa Kamal Albasi, mai fadar alkarin duniya da lahira. Insha Allah ta bi kowace rabbil arshil azim ga ci gaban bayanin akan dafa'insa, akan dafa'in wannan hatimi, dafa'i, dafa'i, dafa'insa. Mun bayar da zunzurutun zallar Ismail Azam ɗin shi, kun fayakunin shi. Mun bayar da na biyu, jalabul akbar, jalabi mafi girman shi. Ga na ƙarshe, dafa'in shi, dafa'in shi, dafa'in shi, dafa'in shi. Wanda yake so ya tsira, wacce take so ta tsira daga dukkan sharri na azzaluman duniya, na munafukan duniya, na mahassadan duniya. Kuna ji na? Dan yau ba kiwon dabba ake ba, ba kiwon kowa ake ba, kiwon mutum da harkokinsa. To abin da nake so da ku don Allah, wanda yake son gagararren dafa'i na fitar hankali, goska, goska, goska. Wannan hatimi ake rubutawa kullum kwanan duniya. Ana yin shi tsawon wata ɗaya cir, kwana 30 babu fashi. Ƙafa tara ake rubuta shi, tara gidan rikici a ilimin masu ramli da masu ilmul huruf. An buga da ku, dole a bar ku. An kara da ku, dole a ƙyale ku. An zuba da ku, dole a jingina baya a bar ku. Dole a jingina baya da ku. Idan aka rubuta shi ƙafa tara, duk tsakiya ana rubuta suna da kalar da dafa'in da kuke so. In ma mutum in ya ce zai jefe ku ya haukace, in ma mutum in zai jefe ku ya mutu, in ma mutum in zai jefe ku ya koma kan shi, in ma mutum in zai jefe ku ya lalace, ya zama matsiyacin duniya da lahira, in ma mutum in zai jefe ku ya zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce, abin da zai ci ko zai sa sutura sai ya yi maula zai samu. Ya danganta ga kowa da yanayin yadda al'umma suke cutar da shi. Za ku iya yi tare da iyalanku, dole ku tare gaba, ku tare baya, ku tare yamma, ku tare kudu, ku tare arewa, ku tare sama, ku tare ƙasa. Kuna ji na? Saboda duk inda aka biyo ku kar a samu nasara. Za ku iya rubutawa da 'ya'yanku. Wanka ake da shi, wanka ake da rubutun a cikin baho babba ko a cikin kwatanniya, kwatanniya irin ta da, wata irin ƙatuwar tukunyar ƙasa ce da mata, mata na da, mata na da wanda suka yi shekara 40 a duniya ko 30 ko 50. Kai dukkan wanda ya yi rayuwar ƙauye dai ya san kwatanniya, kwatanniya, kwatanniya a shekarun da suka wuce. Dan yanzu ba ko'ina ake samun ta ba, sai ka karaɗe duk ƙauyuka ba ka same ta ba, sai ɗai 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 ɗai. Mata ne suke wankan jego, wankan jego a ciki, kwatanniya, kwatanniya. In babu ita a samu baho na roba Babba mutum ya shiga ya yi wankan shi, ya shigar da 'ya'yansa su yi wankansu. Kun san me ake da ruwan kullum? Ɗure shi ake a jarka. A tafi gidan tururuwa kullum da dawa gwangwani uku. A barbaɗa, a yayyarfa a zuba ruwan a gidan, a zuzzuba shi ko'ina, sai a jujjuya dawan a kai. Kullum kwanan duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai! Rige-rige kenan, ranga-ranga. Wa ya ga rugu-rugu da azzalumai? Wa ya ga biji-biji da azzalumai? Wa ya ga wasan kura da azzalumai? Wa ya ga wulaƙanta munafukai? Tab. Wa ya ga kwanton ɓauna ga dukkan mahassada masu ƙazafi, 'yan asara, 'yan haram? Wa ya ga tashin hankali da birgima hankaka da operation hadarin daji da operation yaƙi irin na wannan sirri? Duk wanda ya sa ku a gaba da ƙarfin ƙudura da irada, sai dai uwarsa ta haifi wani. In ta daina haihuwa kuma expire ta saukar mata, sai dai haƙuri kenan. Ku dai abin da nake so da ku, ku yi harkan gabanku, ku tsare kanku, ba ruwanku da kowa. Ba mu yarda ga dukkan mabiyanmu na arziki ɗan halak ya rinƙa shiga harkan wasu ba. Ya ce zai shiga harkan wasu ya masa katsalandan. Kawai ku yi harkanku. Mun fi ƙarfin a tallata mu ko a yaɗa mu. Kyakkyawan gold, narkakkiyar azurfa, zunzurutun zallar ƙerarren lu'u-lu'u da diamond shi ke siyar da kanshi, ba fa tallan shi ake ba. Saboda haka gashi nan, gashi nan, ku rubuta abinku, ku taskace abinku. Kar ku yadda sai WhatsApp ɗinku ya yi expire. Ku zo wani lokaci ku ce mu sake tura muku shi bayan mun ɓata kuɗin mu da lokacinmu muka bankaɗo muku sirrin muka ba ku, an dafa muku, an taskace muku, aka nemo, aka dafa, aka haɗa komai aka ba ku, cin sa kawai shine zai gagara rubuta shi a aji. Kun sani goge su muke mu bankaɗo sababbi. Saboda haka mai buƙata gashi nan ya rubuta abin shi ya taskace don amfanin kanku da iyalanku, ba don amfaninmu ba. Tun fil azal azaliya, ƙudura da iradar Ubangiji ta gama mana komai. Raka ku kawai muke. Saboda haka ina muku kyakkyawan fatan alkhairi da fatan nasara da biyan buƙata. Daga Sayyidi Sharif Abdullahi Fafa Kamal Albasi, mai fadil alkhairan duniya da lahira, insha Allah ta'in quwwati rabbil arshil azim, Kano State and Zaria City. 070 85 38 39 78. Kira zalla ga dukkan mai neman tambaya. WhatsApp zalla 070 61 20 63 55. Fatan alkhairi da fatan nasara ga duk al'umman duk duniya, maza da mata. Assalamu alaikum.